In ka ce da shi jazakallahu khairan, to ka kai matuƙa ma wajen rama masa.
Na'am, na'am.
To kaga ashe rashin godiyar zai zama kamar butulcewa wannan abun. Don haka in aka yi alkhairi dai ana son a yi godiya akan wannan. Sannan cewa wai ta daina yi, to za mu iya, ba za mu ce ta daina yi ba. Amma dama ai ba abu ne wajibi ba. Abu ne na sa kai da daɗin.
A cewa ta wai in ta daina ta yi laifi?
Eh, ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne in ta daina, amma dai ba za mu ce ta daina ɗin ba. Wataƙila tun baya fahimtar, baya jin daɗin wannan alkhairin zai dawo kuma yana jin daɗinsa. Ko kuma aƙalla wataran dai zai tuna cewa eh wance ai kaza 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 da sauransu.
Na'am.
Don haka kada shi rashin godiyarsa ta sa ke ki daina. In kina da halin da za ki iya masa wani alkhairi ki masa.
Madalla. Mita 93.1, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Nura, kai da babban malami fatan
Ayya. To mu dawo gare ka nan, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, muna jin ka.
Yawwa, to ne kana tare da Samir da Lawan Kulsati.
Na'am Samir.
Yau kuma ina wa malam barka da zuwa ƙwarai da gaske.
Na'am.
To ni tambaya ta akan batun za ka ga iyayen mu haka, za ka ga saurayi ya kashe wa mace kuɗi, kuma shi ya zo da munzalin zai aure ta. Kuma to da yi kuma ya mana kuma ta ji aure ta, kuma to sai wani ya fi ta wani abin hannu, kuma to ya fi kuma sai ga sun juya mai baya. Amma wannan kuɗin da ya biya ya kashe masa da kuma abubuwan da masa, amma yana da ra'ayin da ke sai kuma za ta biya shi. Wannan shi ne tambaya ta, ana son malam da lafiya.
Eh, duk da dai malam ya yi kwatankwacin wannan amsar, amma ka dai ji mana a taƙaice.
Na farko wannan ba shakka ɗabi'a ce mara kyau. Ai in dai ba ita ce yanzu wani dalili isa ta dawo ta ce ba ta son sa don ƙashin kanta ba.
Na'am.
A'a, kawai saboda wani ya fi shi ƙarfi na kuɗi ko na mulki ko na wata alfarma.
Na'am.
A zo a ture shi, to wannan ba abu ne mai kyau ba tunda an riga an karkata zuwa gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, wala yakhtubu ahadukum ala bai akhihi ala khidmati akhihi. Kada ɗayan ku ya nemi aure akan neman auren ɗan uwansa, saboda abu ne da yake kawo rashin jituwa tsakanin musulmi. Ballantana 'yan uwa ko 'yan gari ɗaya ko 'yan unguwa ɗaya a zo a yi irin wannan, to ba shakka abu ne mara daɗi kuma da zai haifar da gaba a tsakani. Ba a son wannan. To kamar yadda muka faɗa, in kuɗi ne na dama al'ada ta sa ana kaiwa kamar kuɗin zance.
Na'am.
Kaga zuwa ake a ajiye dama cewa an kawo don aure ne saboda an karkata zuwa gare shi. To irin wannan ba laifi ya ce a dawo da wannan kuɗin. Amma 'yan shauran kyautuka, na ɗan sai mata takalmi, ɗan safa, ɗan kaza, wannan bai kamata ya yi ƙaranci ba, ya kamata ya yi haƙuri da wannan.
Na'am, kuma kaga malam a kan kuɗin zancen nan, tunda al'ada ta zo da wannan al'amari, kaga mutane saboda gudun ɓacin rana, yawancin ma iyaye idan an kai ba ma sa taɓa.
Ba sa taɓa.
Ajiyewa ake har sai abu ya tabbata.
Ƙwarai kuwa.
A saboda gudun irin haka.
Saboda irin wannan za a iya cewa ai an fasa. To za ga wasu sun yi mursisi ɗin kuma.
Na'am.
Ba su dawo da shi ɗin ba kuma ba su ba shi 'yar ba. Sun dake. To su ma ƙaranci ne a gurinsu.
Na'am.
Ai ko bai ce ba misali. Ko ya ce to tunda Allah bai abun nan ba, yaro ga a kai masa kuɗaɗensa.
Shi kenan.
In shi ya ce a'a wallahi duk a bashi, ba wani abu ni na yi mata ne don ƙaunar da nake mata.
Na'am.
To kaga wannan dan daɗin ra'ayin kansa ne. Amma wasu za ka ga ba wannan. To kamar yadda muka faɗa dai irin wa'innan wanda dama musamman su suke nuna an karkata zuwa mutum an yadda za a bashi yarinya. To ya kamata iyaye su taka tsantsan da irin wa'innan. Ta yiwu wani ya ce shi a bashi kayansa. To sai ya ɗauko kuɗinsa a bashi.
Madalla. To mita 93.1, assalamu alaikum. To layin mata nake so na ji. Akwai saƙonni a shafinmu na Facebook, waɗanda suke kallon mu daga can. Yusuf ta, wato Yusuf Tiri yake, Tiri Father yake mana barka da wannan lokaci, kuma Allah ya ƙara mana ɗaukaka da basira. Muna godiya sosai. Akwai Aminu Ɗanlami da kuma Ibrahim wato El Mahmud. Akwai kuma Umar Lurwanu Umar, shi ma yake mana fatan alkhairi. Zan so a ce na ga watakila mai tambaya a shafinmu ɗaya na Facebook ɗin. Akwai Amirar Shu'aibu, shi ma yake wa malam addu'ar fatan alkhairi, ya mai da shi gida lafiya, da shi da Saifullahi Salisu da kuma Saraki Suraj Garba Gama. To muna godiya Saraki, Allah ya bar zumunci. Akwai Awali Yusuf Musa, Awali Yusuf Musa Kake to babu tambaya, muna godiya da fatan alkhairin da kai mana. Ina ga mu dawo ga masu kiran mu a waya, kamar yadda na ce mata muna so mu ɗan ji ko da akwai mai tambaya, tunda batun da malam ya ɗauko ya fi ma alaƙa da zamantakewar aure. Mita 93.1, assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam.
Ina muku fatan alkhairi.
Na madalla, muna godiya.
Kai tsaye kuna magana da Amira Maryam.
Na'am, Amira Maryam.
Yawwa, tambaya ta ga malam, idan ya kasance an yi auren bashi, to kuma sai Allah ya tsare mijin yana so ya biya, shin zai bata ne kuɗin hannu da hannu ko kuma zai kira waliyan shi da nata ne a baya saboda a tabbatar ya bata, kada daga baya ta data ce bai bata ba ko kuma dai wata matsala? Amira Maryam, ina muku fatan.
To muna godiya, Amira.
Ba shakka ɗin sa shaida yana da muhimmanci. Saboda shi aure dama ai tun farko ana sa shaidu.
Na'am.
To shaidu sun shaida ba bai biya ba. To kaga ko da 'yan wasu kaɗan ne a nan, yana da kyau ya sa shaida cewa abun nan da na ɗau bashi na baiwar Allah nan, to yanzu ga shi na samu zan bayar. Ina wani waliyinta da wani ɗan uwansa shi ma da wani ɗan dai ba sai wai an tara mutane irin yadda aka yi na ɗaurin aure ba. A wasu dai na kusa dai cewa ga shi, amma kuɗi kan kuɗi nata ne. Kuɗi nata ne wannan.
Na'am.
Sadaki haƙƙin ƴa mace ne. Da haka la uba wala uwa wala wani, ba wanda zai taɓa wannan kuɗin. Sai a ɗauka a bata kayanta. Sai dai ba laifi a bata shawara idan Allah ya sa ta dace ta samu sadaki mai kauri, to ba laifi a bata shawara a ce to ki ya kamata ki yi abu kaza da shi. Ki alkinta shi, ki yi wani abu wanda zai zama kin mora. Babu laifi a bata wannan shawara. Ko kuma a'a, tunda al'ada ta tafi cewa iyaye su sukan yi wa 'ya'yansu mata abubuwa, su kuma ba su da hali. Sai aka zo aka ɗauka aka ba da wannan sadaki, aka ce to kin ga abu kaza bai cika ba, kaza. Da dai kuɗi naki ne mun baki. Amma kin ga wataƙila baki da matasai ko ba zanin gado ko ba, muna ba da shawara ki bari a sai a wannan, a saya a wannan a je a kai miki. Wannan kaga wani abu ne na an ba ta kayanta, amma kuma tun daga wata buƙata ana ba ta shawara cewa a yi wannan buƙatar da shi.
Wato wajibi ne dai a yi da amincewarta.
Da amincewarta.
Ga kamar malam akwai waɗanda idan an zo wasu kafin aure ma suke ba da sadaki. To kaga kuma kafin lokacin sun riga an shigar da kuɗin cikin hidindimu.
Cikin hidindimu.
Kuma wata ba za a mata bayani ba.
A ba kyau wannan.
Na'am.
Ya kamata lallai a gaya mata cewa sadakinta ne, amma saboda yanayin buƙata na wasu abubuwa, to ga shi. Ana ba da shawara ki bari a yi, a sai kaza, a sai kaza da shi don a samu a kai miki. Wannan babu laifi.
Na'am.
Amma dai nata ne, haƙƙinta ne. Wasu kuma za ka ga ma cinyewa suke iyayen.
Ƙwarai.
Shiru.
Shiru.
Ba za ta san ma ina suka yi ba kuɗin.
Ta yiwu wataƙila sun mata dukkanin abin da take da buƙata.
To an yi sa'a kenan.
Kuma an zo an kawo su kuma sun cinye.
Sun ci, to kaga. To in ma buƙata suka yi ma da dama dama.
Ba rashi ne ya sa suka cinye ba, ko sun riƙe.
Wani kuma ba buƙatar ba komai. Kai wani ma ɗan uwan uban ne wanda aka ce a yi wa wancan walittaka. Shi kenan ko uban ba zai kawo kuɗin ba. Ya riƙe. Ya cinye. Sai labari. Shi kuma uban yana jin nauyi ya ce ina kuɗin sadaki da aka bayar na wance. Ballantana uwarta ta yi magana.
Na'am.
Sai kuma ya shiga faɗa da shi da gaba da waye da shi. Alhali haƙƙin yarinya ne. Wasu suna wannan bai dace ba. Wani ba uban an sa shi ya zama waliyinta saboda shi ne ɗan uwan uban kowa ne. Shi kenan shiru za ka ji babu wannan kuɗin. Ko kuma yana jin ya yi mata wani abu na hidimar aure. To kuma an kawo sadaki sai ya riƙe. Wancan ai alheri kai mata, taimako ne kai mata. To wannan kuma daban, haƙƙinta ne.
Na'am.
Wa ataytum ihdahunna
Na'am. Akwai Usaini Ibrahim Bawa da kai da Abdulrahman Hashim Warure da kuma Gali Suleiman sai Ado Siniya. A dukkaninku mun ga addu'o'inku da kuma Habibu wato Habibu Yalhudu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muhammad Inuwa Shado Ƙofar Waika, kai ma mun ga saƙonka, sai kuma Sharif Sharif da kuma wato Isiyaku Uba Ƙofa.
Akwai Usaini Suleimanu Jahun da Baita Abubakar Dotsa. Dukkaninku dai gaskiya addu'o'i ne na mafificin alkhairi ga malam. Sannan kuma ga Bashir na Mustapha Bada, wato ba matsala, Bashir na Mustapha ba matsala daga can jihar Ondo yake wa malam fatan Allah mai da malam gida lafiya. Akwai Kamaluddin Abba Shehu, kai ma mun ga saƙonka. Sai Ahmad Nasiri Sani da kuma Rabiu Adamu bin Adam. To muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu sake koma gurin masu waya tunda na ga a wayar an ɗan fi samun mai tambaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Kai tsaye kana magana da Usman, ina muku fatan alheri.
Yawwa, muna godiya.
Nake kai tsaye kuna magana da Usman Bashir daga unguwar Sagagi.
To Malam Usman, muna jin ka.
Nace ni tambayar da nake so in yi shine, mutum ne ya yi aure. To lokacin da yake mu'amalantar matarsa sai ta yi lokacin abu wanda kuma a lokacin gaskiya ba zai iya yin abun ba. To kuma sai ya ce mata eh, ya mata alƙawari zai yi. To kuma da tafiya sai tafiya sai mata tana alƙawarin nan, sai na ga shi gaskiya ba zai iya yi ba. Saboda a lokacin da ya alƙawarin ya ce ba ta haihu sai ke.
Na'am.
To malam, ya hukuncin wannan alƙawarin da ya hukuncin wannan abu yake?
Madalla.
Dole sai ya bata ko kuma a'a?
To muna godiya.
Cika alƙawari dai abu ne da ake neman sa a shari'a. Allah ta yi allazina amanu awfu bil uqud. Ku waɗanda kuka yi imani ku cika ƙulle-ƙullen ku. Ka gane ko? Da kuka yi ƙuƙƙulla na yarjejeniya ko kuma abin da ya shafi alƙawura ɗin a tsakaninku. Haka nan, gashi nan dai maganganu daban-daban game da wannan. To yanzu ya yi mata alƙawari. Idan lokacin da ya kamata ya cika alƙawari ya zo ba shi da hali, kamata ya yi mata bayani. Ce to wallahi na miki alƙawari zan baki kaza, zan sai miki kaza, amma kuma ga shi ban samu ba ni ba.
Na'am.
Don haka ki yi haƙuri. Allah ya sa na samu wani lokaci na yi miki. To kaga wannan ba daga gare shi ba ne. A'a, da yana zaton wani abu ne da in ya samu zai yi kuma bai samu ba. Amma in dai har ya samu ɗin, to ya kamata ya yi. Shi ne ya zama mai cika alƙawari. Kuma rashin cika alƙawari kaga yana daga cikin alamomi na munafunci wanda bai kamata shi miji ya zama ya sifaitu da wannan ba. Duk da cewa idan ya yi don daɗin baki, wanda yi wa mace ƙarya don kwantar da hankalinta ko wani abu an ce ya halatta. To kada ya zama abu ne da ita ta ɗauke shi da matuƙar matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Wanda in bai cika mata ba za ta dinga masa wani kallo na daban. To wannan bai kamata tun farko ya ɗau alƙawarin ba in ya san cewa ba zai cika ba.
Na'am.
Eh, amma dan abu ne dama je ka na yi ka ba wannan da dama dama.
Madalla.
Eh, don haka in dai yana da hali ya cika alƙawari. In ba shi da shi ya mata bayani mai gamsarwa cewa ban samu hali ba ne, da na samu zan miki kaza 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 dai wanda zai kwantar mata da hankali.
Madalla.
Wannan yana da muhimmanci.
To ga layin mata nan guda ɗaya. Assalamu alaikum. Ka yi haƙuri. Mita 93.1. Assalamu alaikum. Kana tare da mu? Wa alaikum assalam. Layin naka akwai ɗan tangarɗa, ka yi haƙuri ka sake lalaban mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam.
Na nuna kai da malam fatan alheri a gare ku.
To muna jin ka, da wa muke tare?
Sunana Abati da Kangon Jami'a.
To Abati, ga ka a cikin shirin soyayya ruwan zuma kai tsaye.
Yau malam, tambaya ta nan ita ce daɗin soyayya.
Na'am.
Yau malam, yau ya nuna tambaya ita ce.
To Abati, assalamu alaikum, da wa muke tare nan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To ma nuna kai da babban malami fatan alheri a gare ku.
Yawwa.
Sunana Ayuba Abubakar da ke unguwar Zaki.
Na'am Ayuba.
Wato ni na ga wasu takaddama akan shi wannan kuɗin sadakin. To shi ne nake dan son malam ya dan warware mu.
Na'am.
An zo an yi aure, an yi shi bashi. Shi wannan sadakin an yi za a bayar bashi.
Na'am.
Kuma shaidu duk sun shaida. Kuma bayan an tare daga bisani wajen shekara ɗaya bai ba da wannan kuɗin ba, ita matar sai ta ce ta yafe wa shi wannan angon.
To kuma shi ya yarda cewar an yafe masa. To amma daga bisani iyayenta sai suka ce ba su yarda ba, su ba su yafe ba. To wai waɗanne ne masu gaskiya tsakanin ita wannan amaryar da wannan iyayen? Allah ya mai da babban malami gida lafiya. Ayuba Abubakar da ke unguwar Zagir.
Muna godiya Malam Ayuba. Malam, ka ji saƙon Ayuba.
Haƙƙinta ne in ta ce ta yafe, a ainihin daga baya sai ta ce ta yafe, to wannan amma asali lallai a ambace shi. Lallai a ambace shi. Allah ya ce fa in tibna lakum an shay'in minhu fakulu hani'an mari'an. In suka ɗan ce sun yafe muku wani abu, to wannan ku ci kuna masu farin ciki da abun nan, da wannan abun. To don haka ta ce ta yafe, wannan babu laifi. Amma lalle ne dai tun asali ya zama an ambace shi.
Na'am.
Shi ne an ce eh tana da sadaki kaza kaza, ko kuma a'a daga baya a ce eh abin da ya cancanta a bata kaza shine sadakin tamka da suke cewa. In ya so ta ce kuma ta yafe, to wannan fakulu hani'an mari'an Allah. Sai ku ci kuna masu farin ciki da wannan kyautar da suka yi muku.
To, madalla, bara mu ɗauki wata
Amma ya zama da daɗin rai, ba wai tilas aka yi mata ba.
Na'am. To, mita 93.1, assalamu alaikum. Ana tare da mu? Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Nuna sai da malam, ina muku fata
To, muna godiya sosai.
Kai tsaye kana magana da Abdullahi Ismail da Kwalwala.
To, muna jin ka.
Yawwa, ni jan hankalin da nake so malam yayi. Sau da yawa nuna za ka ga an sa rana ana ta ɗagawa, ana ta ɗagawa. Kuma za ka duba ku ga cewa ba wai ango ba ne bai shirya ba. Za ka ga cewa ya shirya. Sakamakon akwai wani abu da yake faruwa a yau har gobe.
Na'am.
Za ka ga cewa saurayi yana da ɗan wani abu. Sai ka ga iyayen budurwa suna so ya dinga yi masa hidindimu har a ɗan lokaci haka. To ina so malam ya ja hankali a kan wannan abu.
To, muna godiya sosai. Malam, ka ji wannan tambayar kuma.
To, na farko dai ina ga yana nufin masu jan tarewar iyaye masu jan rai a wajen tarewa.
Na'am.
To wataƙila wasu kawai suna son su yi abubuwa ne na al'ada ba shari'a ba. Suna so sai sun tanadi kuɗin fati, fatin amarya da na uwar amarya da na waye da na ƙawaye. Wannan rashin tanadar kuɗin sai ya sa kuma su ta ja. Wannan abu ne da bai kamata ba. Shi aure duk waɗannan abubuwa ne za a ce kawai wasu ma za a ce ma ba masu kyau ba. Kamar da inda ka za a je a ce a haɗu da mata da maza a yi kiɗe-kiɗe a yi wane ne.
Na'am.
To bai kamata wannan abun da dama shari'a tana da tambaya a kansa kuma ya zama ya hana amarya da mijinta tarewa ba. Sam bai kamata ba. Me auren a ciki? Duk wasu abubuwa da ake ma ai su suke daɗa lalata abubuwa. Misali yana da ya tanadi gurin da za ta zauna.
Na'am.
Wataƙila bai iyayenta ba, tunda ya zama mu a nan al'ada iyaye ne za su yi katifa da waye. Ba su rasa ɗan abun da za su yi wanda za su kai ta da shi ba gwargwadon hali. To amma ɗora kai da ake yi sai an siya abu kaza, gado na irin wance, kwaba ta irin wance, sai an mata firij da waye da waye da waye.
Na'am.
Sai wannan ya zo ya sa ai ta jan auren, ai ta jan auren, ai ta jan auren. Ya ɗau dogon lokaci. Alhali abubuwa ne da ba su zama dole ba, a hankali duk za a iya yin su bayan an tare. Wanda suka samu kafin tarewa a yi, wanda ba su samu ba bayan tarewa a hankali sai a yi su, shi ma ya yi wasu. To amma sai ka ga sun zo sun hana auren ma baki ɗaya.
To ka ji.
Kaga abu ne mara kyau. Don haka mu ne muke ɗora wa kanmu. Mu muke ɗora wa kanmu abubuwan da suka fi ƙarfinmu kuma su zo su hana ma yin auren. Wanda ba dole ba ne mafi yawan abubuwan da suke jawo auren.
Ƙwarai.
Wani sai an yi fati kala uku, wani sama da haka.
To.
Kowanne kuma sai an kashe 100,000 kaza. Wani abun da za a kashe a fatin ya isa a aurar da yara biyu uku da shi.
Ƙwarai kuwa.
To amma yanzu akwai gidan fatin da za a biya miliyan 1. Akwai wanda za a biya 800,000. Akwai wanda za a biya 500,000. To kuma fa shi iyayenta su yi, shi ma ya je ya wani, shi ma ya je ya biya na wani 500,000 ɗin. To saboda me?
Duk waɗannan abubuwa su suke jawowa sai a yi ta bin lokaci, a yi ta ja saboda ana so a yi tanadin kuɗin da sai an zo an kashe su a rana ɗaya.
Wato ɗora wa kai ne.
Wanda ta yi ma a fita da laifi a wurin Allah.
To Allah ya kyauta. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Iyakacin abin da ya sauka kenan mai sauraron mu a cikin wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma. Kamar yadda kuka ji ni tare da Malam Dr. Khidir Bashir, babban limamin masallacin Juma'a na Uhud da ke Na'ibawa. A cikin wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma, muna fatan Allah ya nuna mana mako mai zuwa. A waɗanda suka kalle mu kai tsaye a shafinmu na Facebook, muna godiya. Hakanan kuma kana damar da zaka kalli wannan shiri kai tsaye a Ruwan Zuma TV domin ka ga yadda ake gabatar da wannan shiri tsakanin ni da malam. Suna na Nura na kuwa. Malam, Allah mai da ku gida lafiya, kuma malam ya samu rakiyar Tajuddin Muhammad Admin kamar kullum.
Assalamu alaikum.
Allahumma salli
على صاحب الكمال
Allahumma salli
على نور الأنوار سيدنا.
Zami soyayya, so mai san Rasulillah, soyayya da mai san manzon Allah shi ne daidai. Za ka yi soyayya, so mai san Rasulillah, soyayya da mai san manzon Allah shi ne daidai.
In zami soyayya, mu so mai san Rasulullah, soyayya